Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana musulmi, bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina sake jaddada godiyata wa Allahu subhanahu wa ta'ala bisa arziki da ya min na rai da lafiya da iko na gabatar da takaitacciyar nasiha. Ina fatan Allah ya amfanar da ni da ku da abin da nake son in yi magana a kai. Da yardar Allahu subhanahu wa ta'ala, ina son in janyo hankalinmu ne dangane da abin da ya shafi shagulgulan biki. ‘Yan uwana musulmi, abin da ya kamata na farko mu fara sani kuma mu gode wa Allah Maɗaukakin sarki, mu ne al'ummar da muke cikin addinin da Allah ya yarda da shi a matsayin addini. Addinin da duk wani addini wanda ba shi ba to ba addini ba ne a wurin Allah. Addini ne wanda dukkan annabawan Allah da manzanninsa irinsa suka yi. Allah ya gaya mana cikin Ƙur'ani yake cewa inna dina inda Allah al-Islam. Addini kaɗai a wurin Allah shine addinin musulunci. Duk wani addini wanda ke ba shi ba to asararren addini ne, Allah ka mana tsari. ‘Yan uwana musulmi, nasihar nan ina gabatar da ita ne ba wa kowa ba, wa mutanen kirki kaɗai. Domin Allah Maɗaukakin sarki ke cewa fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka yi wa'azi, domin shi wa'azi yana amfanar da muminai ne kaɗai. A wani gurin Allah Maɗaukakin sarki ke cewa fa zakkir inna ma anta mudhakkir lasta alaihim bi musaidir. Ka yi tunatarwa, ka yi wa'azi. Kai mai wa'azi ne kadai, baka da ikon tilasta wa mutane akan sai sun bi abin da ka wa'azantar da su akai. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya taimake mu, ya ba mu nasara, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu cikin amintattun bayinsa. ‘Yan uwana musulmi, yadda ake gudanar da shagulan biki tsakani da Allah ba yadda addini ya karantar ba muke yi. Mun ajje karantarwar addinin, mun ɗauko ɗabi'a ta maguzawa, mun ɗauko ɗabi'a ta Yahudawa da Kiristanci. Mun bar karantarwar tsaftataccen addini irin wannan, mun ɗauki karantarwar Yahudawa. Tsakani da Allah, ‘yan uwana musulmi, abin da muke yi ba addinin musulunci ya karantar da shi ba. A ce lalacewa ta kai Bahaushe mai addini irin wannan su ɗauko ɗabi'u munana, ka ji ana ƙauye day, Fulani day, Arabian day, City day, Fulani day, waye day, waye day. Na rantse da Allah ko Ƙur'ani dai ne bai halasta ba. Balantana wannan buhun shiriri ta daidai daidai din. Ko kun san cewar ana ruguza albarkar aure tun daga lokacin shagulgulan bikin aure? ‘Yan uwana musulmi, ina muka bar ɗabi'ar mu? Ina muka bar tarbiyyar mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu? Ka samu wai a wannan zamanin ne za a yi biki har ana da wani abu da ake kira free wedding pictures. Ana gab da ɗaurin aure kwana 3 ko 4 ko sati ɗaya, sai ƙato ya ɗauki ƙatuwa su tafi gidan wani ƙatoton mai hoto, yana rungume da ita ana ɗaukar su hoto. Wani bidiyo da aka nuna mun, hoto ne kai aka nuna mun, shi matashin ya kama nonuwan matar ya ɗora hannun shi an ɗauki hoto. La haula wala quwwata illa billah. Wani gurin ya rungume ta ya sumbace ta, wani gurin ta rungume ta sumbace shi, wani gurin sun haɗa baki suna tsotsar bakin juna. Ana ɗaukar hoto, wai sunan shi pre-wedding pictures. La haula wala quwwata illa billah. Jama'ar musulmi, ina muka bar tarbiyyar da addinin musulunci ya ɗora mu akai? A wannan zamanin ne za a je za a yi biki. Uwar amarya da uwar ango da ƙawayen uwar amarya da ƙawayen uwar ango da abokan ango da ƙawayen amarya za a taru a wani ƙatoton hall. Ango da amarya su tashi suna rawa. Ango ya rungumi amaryar a bainar jama'a. Ango ya sa mata a baki abinci a baki a bainar jama'a. Ango ya sumbace ta a bainar jama'a. Na rantse da Allah, haza huwa haramun. Wannan haramin ne. Allah ya haramta shi. Allah ya haramta shi. Haramin ne, haramin ne, haramin ne, haramin ne, kuma tsokano fishin Allah ne, kuma ƙoƙarin Allah ya zare albarkarsa daga cikin aure ne. A daidai irin wannan zamanin, saboda an kafircewa Allah gurin shagulgulan biki. Wallahi jama'a, duk wanda aka yi wannan mummunar baɗalar a bikinsu, sai ka samu zaman haƙuri suke da juna bayan an ɗaura auren. Ka je ka samu duk amaryar da aka ɗaura aurenta aka yi irin wannan baɗalar a ciki, ta faɗa maka gaskiya, za ta ce maka wallahi zaman haƙuri nake. Kila ma tana zaune a gidan miji ne don kada a ce daga yin aure har ta fito. Ka je ka samu angon da aka yi baɗala a bikinsa, wallahi za ka samu yana haƙuri ne da ita. Da za ka tambaye shi zai ce maka wallahi cikin bala'i yake ciki.
Wanda ba dan kada a ce ya sake 'yar mutane ba da ya sake ta, saboda Allah ya cire albarkarsa a cikin wannan hidima ta aure. 'Yan uwa musulmi, ta yaya za a sami 'ya'ya na ƙwarai ana saɓan Allah a cikin sha'anin biki? Ko kun san cewar ana samun ɗa na ƙwarai ne tun kafin a nemo mata ta ƙwarai? Idan kana so ka samu ɗa na ƙwarai, to ka zama na ƙwarai, sai ka auro musu uwa ta ƙwarai. Insha Allahu ta'ala an taka matakin farko na samun ‘ya'ya na ƙwarai. In kina so ki haifi ‘ya'ya na ƙwarai, ki aura musu uba, ki auri uba na ƙwarai, sai ki sami ‘ya'ya na ƙwarai. Amma na rantse muku da Allah, ta irin wannan bikin da ake yin saɓon Allah a cikin shi da sunan godiya ga ni'imar Allah, wallahi hanya ce daga cikin hanyoyin da ake samun fanɗararrun ‘ya'ya masu kashe iyayensu, fanɗararrun ‘ya'ya masu zagin iyayensu, fanɗararrun ‘ya'ya masu zagin iyayensu, fanɗararrun ‘ya'ya masu dukan iyayensu. Ta irin wannan auren ne ake samun takadaran ‘ya'yan da za su addabi duniya, su addabi al'umma cikin duniya. Ake samun ‘yan ta'adda, ‘yan giya. Allah ya ce wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Ko shakka babu, idan na maka wata ni'ima, Allah ya ce ka bayyanar da ni'imar ta hanyar godiya ga Allah ake nufi, godiya ga Allah ake nufi. Ba ka je ka yi ƙauye dai ba, waye dai, waye dai, wannan saban Allah kake yi, kuma kwashe albarkar aurenka kake yi. Iyaye, kuna ji kuna gani ƴaƴanku suna tafiya ƙauye dai, Fulani dai, tun tsireriyar budurwa ta sa zani daban, riga daban, ɗan kwali daban, ta ɗauki gwabjejen rake ta riƙe a hannunta, a yi wani traditional abinci a bainar 'yan mata samari, ka ga budurwa tana girgiza wai ƙauyawa dai. La haula wala quwwata illa billah. Mu musulmai mu ne muke irin wannan ɗabi'ar. Mu Hausawa masu ɗabi'a ta kara da kunya, mu ne muka yada wannan kyakkyawar mu'amala ta muka ɗauko ɗabi'ar Yahudawa da Kiristoci muke ƙoƙarin ɗabbaka ta a cikin mu. Wallahi wannan babban abin kunya ne. Wallahi ƴan uwa, ku mu tuba, mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki. Kuma gwamnati da hukumomi suna da dama da za su taka wa irin wannan ɓarnar birki, domin yadda ake jin tsoron hukuma, ko Allah ba jin tsoron shi haka, musamman a al'umma irin ta wannan zamanin. Yanzu da gwamnati za ta ba ta son ganin kowa a waje, ta sa kafiyu akalla daga ƙarfe 2 zuwa kaza zuwa kaza, ba wanda za ka gani a waje, saboda ana jin tsoron harbin bindiga ko ana jin tsoron bulala. Da haka hukuma in ta ga dama za ta haramta irin waɗannan bukunkunan. Ko kun san cewa yana daga cikin haƙƙin talakawa akan shugabanni su kiyaye musu addinin su? Yanzu ku gwamnati kun kiyaye mana addinin mu kenan. In kun ga kun sa doka, kun sa ne akan abin da kuke da ganin dama, kuke da nishaɗi, ba dan addinin ku ba. Ku sa doka ku ce duk wani hall da aka kama aka yi irin wannan baɗalar bikin kun haramta, a kama angon a zane kuma a haramta masa amaryar, a kama amaryar a zane kuma a haramta mata angon. Ku gani gobe idan wani zai yi ƙoƙarin attempting ɗin yin haka. Daga yan uwa musulmi, kuma ɗauki karantarwar addinin mu, mu bar karantarwar Yahuda, mu bar maguzanci, mu koma mu kalli historical biography na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yadda ya gudanar da ɗabi'unsa da mu'amalinsa akan sha'anin aure. Mu koma mu kalli mu'amala ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi sha'anin aure. Ba mu zama 'yan iska ba, muna ji muna gani. Abin bakin ciki, ba ga jahilan ba, ba ga masu ilimin ba. Kaga ɗaliba ta kwankwaɗi karatun Qur'ani ta ƙoshi tab, amma ba ɗalar da za a bikinta sai abin da Allah gana. Wani renin hankali ma da ake mana, sai yarinya ta kawo maka kwalin cingan, malam za a yi bikina ran yaushe? Ta ce rana kaza, ina so a zo a mana walima. Sai a je a yi walima, a cashi da karatu, a karanta Qur'ani, a karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi wa'azi mai ratsa zuciya. Gobe sai ka ji an ce suna hall ɗin kaza sun tafi fati. Duk ɗalibar da na karantar da ita Qur'ani, na karantar da ita hadisin ma'aikin Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta je ta yi fati ko ta yi ƙauyawa ne ko ta je ta yi wani abu na baɗala game da bikinta, ban yafe mata ba. Abinda na karantar da ita ban yafe mata ba. In dan da gaske abinda muka karantar da ita domin Allah ta karance shi, ta yi ƙoƙari a tabbatar da sunna a bikinta, ba bid'a ba, ta tabbatar da sunna a bikinta, ba ɗabi'a ta Yahudawa da kafirai ba. ‘Yan uwa musulmi, kuma ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, mu gyara ayyukanmu kuma mu gyara al'amuranmu. Wani abin mamaki, wata ran da ka samu kodo tana cikin dogon hijabi da niƙabi da kamai, amma a tashi bikinta ta yawo babu hijabi a gaban kowa. Za ta yawo babu hijabi, babu hijabi za ta yawo a gaban kowa. Wai biki ne ɗaya rana. Kika sani ko rana zaki mutu, sakarya? Kika sani ko ranar zaki mutu? Wani ango ana ba da labarin shi a cikin masu irin waɗannan fitintinin, aka ce sun shirya da amaryar za a je a yi fati. Amaryar ta kwankwaɗi karatun Islamiyya ta ƙoshi tab, Ita kuma ba ta son zuwa, kuma ba ta son ta saba masa. Aka je aka haɗa gurin fati, aka yi kamai, ana ta jiran ina amarya, tana ta ɓata lokaci, tana ta ɓata lokaci, tana ta ɓata lokaci, har magariba ta kusa. Abinda zai burge kai, baka sha'awa, sannan kuma ya baka tausayi. Amaryar nan sai ta kirawo angon ta ce, ku zo ku tafi da ni wurin fatin, na shirya. Da suka zo dan ta jadile, sai ta ce da Allah ku dan jira in dan yi sallan nafila, in dan yi magariba, kun ga magariba ta yi. Hol yana can ya cika. Aka ce amaryar ta je ta yi alwala, ta yi ruku'u, ta je sujuda. Daga wannan sujuda bata dago ba, Allah ya ɗauki ranta. Allahu akbar. Yanzu da a gidan fati Allah zai ɗauki ranta. Don haka ke ba gidajiya, kina wulakanci, kina shiga ta rashin mutunci da sunan wai biki ne, biki ɗaya rana mutuwa ma biki san rana ɗaya take zuwa ba, ta yi gub da kai, ta yi gaba da kai. Su aka jama'a, ku mu ji tsoron Allah. Dukkan waɗansu ababe da za mu yi, ababen da shari'a ta yarda da su, mu yi ababen da ba su saba musulunci ba, mu yi ababen da idan Ubangiji ya tuhume mu ranar kiyama muna da dalilan da za mu kare kanmu daga nassin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ina rantse muku, duk bikin da aka je aka yi irin wannan badala da shagulgula na rashin mutunci, bayan bikin sai amarya da ango sun yi nadama. Idan Allah ya tashi ganin damar ya ankarar da su laifinsu ne, sai Allah ya sa su tuna. Amma idan Allah bai nuface su da rahama ba, sai su kawo wannan matsalar su jingina ta da wani abin daban kuma. Sadaka jama'a, me ya kai mu? Me ya kai mu ƙauyawa day? Me ya kai mu city day? Me ya kai mu Arabian day? Me mu musulmai masu addinin musulunci? Inda su samu ne, kai ango ka kan kuɗi karatun Qur'ani ka ƙoshi, amarya kin kan kuɗi karatun Qur'ani kin ƙoshi, ka kira abokan ka zo ai musaffa mana. Wannan karatun Qur'ani ne, kana godiya ga Allah madaukakin sarki da shi. Me kai ga wani dai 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 dai? Ai yadda ake yi a islamiyu